Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mika godiya ta ga duk al'ummar da suke bibiyar mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryen mu. Da zarar mun daura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna kararrawa. Shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba ga ta nan akan ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan karatu mai albarka na littafin Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wal huquqi wal qiyam wal mabadi wa tahzir min al masawi wa ilaji mushkilat al bashariyya, wanda wannan shine darasi na 75 a cikin wannan littafi mai albarka. Muna 18 ga watan Rabi'in al-Awwal, hijira ta 1447, wanda ya daidai da 11 ga watan tara, miladiya ta 2025, a wannan masallaci namu mai albarka na gidan ƙasa a unguwar Jazaki a jihar Kano a Najeriya. Satin da ya riga ya gabata mun tsaya a cikin ilaji mishkilati sihir wal kahana wa sha'awaza, maganin matsala ta sihiri da bokanci da kuma dukkan abin da yake nau'in irin wannan ɗin. Har yanzu muna cikin wannan al'amari, ba mu karasa ba. Za mu tashi akan gabar da wa qad yatasa'alu al-ba'd fa yaqulu lakin as-sahara wal kuhan yasduquna ahyanan fima yaquluna, wa hadha yadullu ala sidqihim. Wal jawabu ma qalahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, faqad sa'alahu unasun عن الكهان فقال ليسوا بشيء، فقالوا يا رسول الله إنهم يحدثون أحيانا بشيء فيكون حقا. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم تلك الكلمة من الحق يحفظها الجني فيكرها في أذن وليه فيخلطون معها 100 كذبة. Gaba da malaika ana shine wa qad yatasaalu al-ba'd. Malaika ta wasu daga cikin mutane suna yin tambaya, fa yaqulu, sai su ce lakin sahara wal kuhan yasduquna ahyanan fi ma yaqulun, sai dai masu sihiri da bokaye suna yin gaskiya a wani lokacin.
A cikin abin da suke faɗa. Wani zai iya tambaya wannan, to me yasa boka wani lokacin sai ya faɗa abu kuma ya faru, dan duba ya faɗi wani abu wani lokacin ya faru? To wani zai iya tambaya wannan. Wa hadha yadullu ala sidqihim, wannan yana nuni akan gaskiyarsu ne. Lokacin da boka zai ba da labari ya faru, ko mai sihiri ya ba da labari ya faru wani lokacin, wannan yana nuna bokanci gaskiya ne, sihiri gaskiya ne. Wal jawabu ma qalahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Mala ya ce amsar shine abin da manzon Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallam. Faqad sa'alahu unasun anil kuhan, wasu mutane sun tambaye shi akan bokaye. Faqala, sai ce laisu bi shay, bokaye ba komai ba ne, ba a bakin komai suke ba. Faqalu ya Rasulullah, sai suka ce to ya ma'aikin Allah, innahum yuhaddisuna ahyanan bi shay'in fa yakun haqqan. Sai suka ce ya ma'aikin Allah, wani lokacin suna zantar da mu wani abu, labarin wani abu, kuma sai ya kasance gaskiya. To menene wannan? Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, tilka kalimatu min alhaqqi. Aka ce ai manzo Allah yake cewa ai wannan kalma ce da take ta gaskiya, ya fazu hal jinniyu, wanda aljani yake kiyaye ta lokacin da suke satoji. Idan Allah yana ganawa da mala'iku, yana tattaunawa da su, to idan suka jiyo ko kuma lokacin da mala'iku suke tattauna a tsakaninsu, to sai ya sato, sai su taso, ma'ana su sato wata kalma guda ɗaya daga ciki, shine ya hafazu hal jinniyu, aljani sai ya kiyaye ta, fa yakiru ha fi uzun walihi, sai ya jefa ta a cikin kunnen majibincinsa daga cikin bokaye. Fa yakhluduna ma'aha mi'atu kadhiba, sai su cakuɗa tare da ita ƙarya guda 100. Kaga gaskiya guda ɗaya ce. Sun sato ji lokacin da mala'iku suke tattauna wani abu da suka tattauna da Allah wanda zai faru gobe ko jibi, to sai aljani ya sato. In ya sato sai ya zo ya gaya wa ɗaya daga cikin bokaye. To idan ya gaya masa, ko masihirci ko boka, sai ya faɗi wannan kalma guda ɗaya, sai a ga ya faru. To sai ya ƙirƙiro ƙarya guda 99, gaskiya guda ɗaya. To tunda an ga wancan ya faru, za a ɗauka sauran ma za su faru. To shine abin da ake nufi a nan. Wasu sukan iya tambaya, ana iya samun cewa wani lokacin masihirta masu sihiri da bokaye sukan iya yin gaskiya wani lokacin in sun faɗa abu. To dalili kenan, aljanu ne suke sato a tattauna da Allah ya da mala'iku guda ɗaya, sai su jefa ta su faɗe ta a kunnen masihirci. Shi kuma idan ya ji ta, to sai ya cakuɗa ta da ƙarya guda 99. Wa fi riwayatil Bukhari, wa fi riwayatil lil Bukhari, a cikin wata ruwaya ta Bukhari, an Aisha radiyallahu anha sami'at Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Nana Aisha radiyallahu anha ta ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kuli yana cewa innal mala'ikata tanzilu fil anami wa huwa sihab fa tazkuru al-amra qudiya fi sama. Tace manzo Allah ya ce mala'iku suna sauka daga sasannin sama, daga can sama kenan, sai su sassauko, su sassauko, sai su dinga faɗan wani al'amari da aka zartar a sama, inda Allah ya zartar da wani al'amari da zai faru gobe ko nan da shekara ɗaya ko nan da wata ɗaya. To idan suka sauko suna tattauna su waɗannan mala'iku, fa yasriqu shaytanu sam'a fa yasma'uhu. To sai shayɗani wanda yake masu satoci sai ya sato wannan tattauna da mala'ikun suke a tsakaninsu, abin da Allah ya zartar a sama. Fa yuhihi ilal kuhan, sai ya isar da wannan abun zuwa ga bokaye, saƙon da ya jiyo mala'iku suna tattauna. Fa yakzibuna ma'aha mi'atu kaziba, To sai su yi ƙarya guda 100 tare da ita wannan kalma ɗin. Min indi anfusihim, daga gare su za su yi wannan ƙarya ɗin. An gane ko? Wannan shi ya fassara maka hadisin sama kenan. Mala'iku ne suke sassakuwa daga sama bayan su Allah ya zartar da wani al'amari. To a lokacin da suke tattaunawa, kaza zai faru, kaza zai faru, to ɗaya daga cikin shaidanu da aka ce aljanu, wannan ya hau kan wannan, wannan ya hau kan wannan, har zuwa sama haka suke tsiri. To sai ake sa masu kula da sama suke harbe su da mashi lokacin da suke wannan hawa, wani ya hau kan wani, wani ya hau kan wani, don su sato tattauna da mala'iku suke abin da aka zarta kafin ya faru. To shine za ga dab da magariba ko dare wani lokaci za ga shu wani jan mashi ya wuce ko. To shine ake harbo su sai su faɗo inda yake kaman bola ko bakin kwata ko wani rami na tururuwa ko rami dai haka. Shi yasa ba a so yin fitsari a bola ko bakin kwata ko waye ko wani rami, domin ana iya kai rashin sa'a an harbo wannan shedanin yana nan kai fitsari a kansa, shikenan sai a ta fama. Daga nan mutum sai ya firgici, sai ya haukace in ya zo da tsautsayi, sai aljanu su kama shi. Saboda haka yana da kyau a san inda za a ringa kama ruwa. In za a yi addu'a, a yi addu'a kuma Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'is. Ko ina ne in za ka yi sai ka yi, ko da a wani waje ne haka dan fili za ka kama ko wani waje ka yi wannan addu'a, to sai Allah ya kare ka daga sharrin shedanu. To wannan shine ɗaya daga cikin aljanun zai sato maganar da mala'iku suka yi wacce za a zartar. To sai idan ya ji ta sai jefa ta zuwa ga a kunnen wanda yake a boka ko mai sihiri. So sai ya cakuɗa ƙarya guda 100 tare da ita. An gane ko? Wa an Abi Huraira radiyallahu anhu qala, ya ce la adwa, la adawa, wala diyarata, wala hamata, wala safar. Manzo Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam babu adwa, shine ba a, in aka ce adawa shine cuta, wani ya ɗau cuta. Idan wani yana wata cuta daga jikin wannan ta koma jikin wannan. To amma za mu karanta hadisi na baya ko kuma magana da aka ce la adawa, ita cuta a karan kanta ba ta iya tasiri wani ya ɗauka sai da ikon Allah. Ana iya ɗaukar cuta. To ana ce la adawa, ba a iya ɗaukar cuta ta yi tasiri a karan kanta ba tare da ikon Allah ba. Wala ɗiyarata, babu canfi a musulunci. Canfi shirka ne. Kamar misali a ce da kaza ba bai da ba dan kaza ba da kaza bai faru ba, laula kaza lakana kaza, kuma da ake faɗa laula laula fulana, ba dan wani ba, ko idan ka gamu da kaza kaza zai same ka, irin wannan, ko idan ka gamu da makahu ko mai ido ɗaya da safe ko mujiya, irin wannan canfi kenan. La ɗiyarata, babu canfi a musulunci. Canfi baya iya tasiri. Abinda aka canfa sai da izinin Allah. Allah ya dama abu zai same ka, zai same ka, ba wai dan an canfa ba. Wala hamata, babu mujiya. Dan kaga mujiya ga dalilin ganin ta ta cutar da kai, babu wannan a musulunci, sai dan Allah ya kaddara wani abu zai same ka, ba dan ganin mujiyar ba. Sannan wala safar, babu watan safar, kamar yadda ake canfa shi, ba a ɗaurin aure, ba a biki, ba a kaza a watan safar ko a wata kaza, duk wannan ba baya daga cikin musulunci. Kowanne wata za a iya ɗaura aure, kowanne wata za a iya biki, kowanne wata za a iya kowanne taro da ake so. Wannan duk canfi ne na mutane. Wala safara, kamar da suke canfa watan safar. Wa qawluhu sallallahu alaihi wasallam la adwa, laysa fi inkaru ta'sir al adwa, li'annahu athbata ta'sir al adwa fi ahadisa ukhra. Mala yake cewa da aka ce la adwa a nan, wannan ba yana kore tasirin ɗaukar cuta ba ne, saboda ya tabbata tasirin ɗaukar cuta, ana iya ɗaukar cuta, ya zo a cikin wasu hadisan daban ba wannan ba. Maza Allah yake cewa Farra min al-majzumi firaraka min al-asad. Ka gujewa wanda yake mai cutar kuturta kamar yadda kake gujewa kamar yadda za ka guje zaki ko? Shine farra min al-majzumi firaraka min al-asad. Ka gujewa wanda yake mai cutar kuturta ko ta hannu ko ta jiki kamar yadda za ka gujewa zaki in ka gan shi. Wa qawluhu la yuridu mumarridun ala musihin, ay la yuridu sahibul ibl al marida ala sahibul ibl sahiha li alla tantaqilu al adwa. Ana nufin kada wanda yake da a miki da suna al'ibul, raƙuma masu lafiya, ya haɗa su da wanda suke marasa lafiya, saboda kan wannan marasa lafiyan su yi tasiri ga wanda suke da lafiya. An gane ko? To shine la yuridu mumaridun ala musihin, la yuridu ala sahibul ibl al marida al ibl sahiha li alla tantaqila al adwa. Idan kana da dabbobi masu lafiya da kuma wanda suke marasa lafiya, to kanka cakuɗa su, saboda kada wancan marasa lafiya su gogawa wanda suke masu lafiya, kuma zai iya tasiri wannan. Izan qaulahu sallallahu alaihi wasallam la adwa huwa inkarul adwa illatun fa'ilatun wa takunu ta'siruha hatamiyyan wal amru laysa kadhalik. To a nan sai malai yake cewa faɗin manzo Allah da yake cewa sallallahu alaihi wasallam la adwa, ba a iya ɗaukar cuta ta yi tasiri. Wannan ba wai ana inkarin ɗaukar cutar ba ne, za a iya ɗaukar ta. Kasancewar tasirin ta ya zamto dole sai ta yi tasiri, dan ka haɗu da wani mai cuta sai ka ɗauka a ce dole ne, ba dole ba. Wannan al'amarin ba haka yake ba. Li'anna al-marada qad yu'addi wa qad la yu'addi. Domin rashin lafiya wani lokacin tana iya yin tasiri, wani lokacin kuma ba lallai ta yi tasiri ba. An gane ko? To saboda haka wannan shine abin da ake nufi da hadisin cewa la adwa, ba a iya cuta ba ta iya tasiri a karan kanta sai da Allah ya so. Waliza lamma qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, saboda haka lokacin da manzo Allah ya ce la adwa, qala lahu rajulun ya rasulullah al-iblu takunu sahiha misla ziba fa yadkhuluha al-jamal al-ajrab. Fa qala an-nabiyyu faman adda al-awwal, yani anna al-marad nazala ala al-awwal biduni adwa. To a nan sai annabi yake cewa la adwa. To sai wani mutum ya ce da shi, ya ma'aikin Allah, a raƙumi yana iya kasancewa mai lafiya ko raƙuma su zamto masu lafiya, to sai marasa lafiya su shiga cikinsu sai su tasirantu, sai su kamu da wannan cutar. To sai annabi yake cewa waye ya ɗora wancan na farkon wannan cutar? Yani annal marada nazala alal awwal biduni adwa. Yana nufin rashin lafiyar ta sauka a na farkon ne ba tare da ya ɗauka a wajen wani ba. An gane ko? To abin da ake so a faɗa a nan shine la adwa, ita cuta ba ta iya tasiri a karan kanta wani ya ɗauka sai da izinin Allah. Idan ka ɗauka a wajen wani, to shi wa ya ɗora masa na farkon? Kaga shine Allah ko subhanahu wataala. Wannan shine abin da ake nufi. Bal nazala min indillahi Fakazalika idan taqala bil adwa faqad intaqala bi amrillah. Aka ce sai dai cuta tana sauka ne daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala. To haka idan ta samu wani, to ta same shi ne, ta taso daga wajen wancan ta same ka da izinin Allah. An gane ko? Wa qad yantaqilu al-maradu bil adwa wa qad la yantaqilu wal amru kulluhu bi yadillah. Sai ce rashin lafiya ana iya ɗauka daga wajen wannan zuwa wannan, sannan ba lalle a iya ɗauka ba. Al'amari baki ɗayansa yana hannun Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qawluhu wala diyarata min at-tadayyur wa huwa tasha'um, babu canfi shine diyara. Wa huwa tasha'um shine shu'umci. Wala hamata, babu hama shine wannan mujiya din. Al-ma'rufu aka ce dairun ma'ruf misal al-guma takunu al-arabu tasha'um minha. To shine babu canfi da zai iya tasiri ga ɗan adam wani abu ya same shi ba tare da ikon Allah ba, sai idan Allah ya so. To shine wala diyarata min at-tadayyur wa huwa tasha'um. Wa qawluhu wala hamata ad-dayrul ma'ruf dayrun ma'ruf misl al-buma kanat al-arab tasha'um minha. Canfi ba iya tasiri sai da izinin Allah. Shine shu'umcin da Larabawa suke yi ko mujiya, wanda mujiya tsuntsu ne wanda yake sananne wanda Laraba suke iya canfi da shi, cewa idan ka ga mujiya ko ka ga wani tsuntsu zai iya tasiri dalilin ganinsa wata cuta ta same ka. Qawluhu wala safara, qila innahum kanu yatasha'amuna bi shahr safar kama yatasha'amu al-yawma kathirun minan nas bi ayyamin aw tawarikh muhaddada. Sai ya ce to a cikin hadisin babu safar, babu canfi da watan safar, kamar yadda aka ce sun kasance suna shu'umci, ma'ana canfi da watan safar, kamar yadda a yau mutane suke yin canfi, ma'ana a yau da yawa daga cikin mutane suke yin canfi da wasu kwanaki da lokuta keɓantattu. Fa abdala nabiyyu kulla hazihi almu'taqidat albatila allati kanat tarbuda an-nasa bil khurafat wal kahana wa sha'waza. To ana aka ce sai manzo Allah ya zo sai ya rusa waɗannan abubuwa baki ɗayan su, wanda waɗannan abubuwa za su ƙulla alaƙar mutane da wanda suke maƙaryata da kuma bokaye. To wannan shine a taƙaice ɓangaren abin da ya shafi a sihir, ɓangaren sihiri kenan. Kamar yadda muka ji, sihiri yana iya tasiri da izinin Allah. Idan Allah ya zai same ka, zai same ka ba don tasirinsa ba. Sannan aka gangaro magana akan adawa, tasirin ɗaukar cuta, shi ma baya iya kasancewa ce tasiri a karan kanta sai da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Haka shi ma canfi, kamar yadda mutane suke canfa wasu abubuwa kamar watan safar ko sauran watanni ko sauran shekara ko sauran wasu kwanaki da mutane suke canfa su, ba sa iya tasiri sai da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. An gane ko? To wannan shine mushkilatu sihir wal kahana wa sha'wal, matsala abin da ya shafi sihiri da kuma maganinsa da bokanci da kuma abin da ya shafi wani abubuwa da mutane suke aikata, suna ganin gaskiya ne, suna ganin abu ne wanda yake mai inganci, alhalin kuma ba mai ingancin ba ne, ba daidai ba ne. Mun ji a hadisin baya, ijtanibu sab'al mubiqat, ku nisanci abubuwa guda bakwai masu halakawa. Daga ciki akwai shirka da Allah da kuma sihiri da kashe rai da cin riba da cin dukiyar maraya da kuma juyawa da baya ranar yaƙi, sai kazafi ga mata katangaggu muminai. Shi ma yana daga cikin abubuwa masu halakarwa. Sannan mun ji cewa wanda ya je wajen boka, a cikin hadisi maza Allah yake cewa man ata arrafan fasa'alahu an shay'in lam tuqbal lahu salatu 40 laila. Wanda ya je wajen boka iya zuwa ba za a karɓi sallarsa ta kwana 40 ba. Sannan a wani hadisin maza Allah ya tsananta abin da ya shafi saɓan wanda yake zuwa wajen boka kuma ya gaskata shi. To sai ya ce wanda ya je wajen boka ya gaskata shi da abin da ya gaya masa, to hakika ya kafircewa abin da aka sauka wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da abin da Annabi ya faɗa ko ya zo da shi ya kafirce masa, saboda me? Ya gasgata shi wannan boka. Sannan a muka zo magana akan an tambayi wasu mutane sukan iya tambaya bokaye, sukan iya faɗar gaskiya wani abu ya faru. To sai manzo Allah ya ba da amsa cewa suna satu tattaunawa da Allah yake da mala'iku ne, sai su cakuɗa ta da ƙarya guda 99. Idan sun faɗa abu guda ɗaya sai a ga ya faru, to sai a zaton cewa guda 99 ma duk gaskiya ne. To wannan shine abin da yake faruwa. Sannan muka zo hadisin adawa da aka ce cuta ba ta iya tasiri a karan kanta ta fita daga wajen wannan ko wannan ya ɗauka ta je wajen wannan, sai da izinin Allah. To ana koya maka cewa kada ka zamto mai canfi da kaga mai cuta ka ce za ka ɗauka. A'a, cuta tana iya tasiri ne wani ya ɗauka, in Allah ya za ka ɗauka, ba wai cuta a karan kanta dole dan ka gamu da mai cuta kaza sai ka ɗauka. Ya kamata a gane wannan. Dan ka haɗu da mai cuta kaza ba wai shi yake sa ka ɗauka ba, sai in Allah ya ƙaddara za ka ɗauka. To shine la adwa ɗin wala diyarata, babu canfi. Dan an canfa kaza, an ce in kaza ya kaga kaza ko ka aikata kaza kaza zai same ka, wannan ba lallai ya tasiri ba, sai Allah ya kaddara dama kaza zai same ka. Sannan hadisin yake cewa in ka ga farra min al-majzumi firaraka min al-asdi, ka guje wanda yake mai cutar kuturta kamar yadda kake gujewa zaki in ka gan shi. An gane ko? To kaga sa aka ba ce dan an ce ba a ɗaukar cuta kaka je ka da kumi wanda yake kuturu ko wanda yake mai cutar kuturta, ko ka dinga amfani da abin da yake nasa ko? An gane ko? Dan an ce la adawa, ma'ana akwai rigakafi ai, ka kiyaye kanka da duk abin da zai sa ka ɗauki cutar. Ba wai za ka iya ɗauka ne da tasirin a matsayin ita kaɗai cutar ba, ko da ka yi mu'amala da mai cutar, in Allah ya yi ba za ka ɗauka ba, za ka ɗauka. Sannan ka kiyaye ƙa'idojin da ake ba a iya ɗaukar cuta, to sai ga Allah ya kare ka. Sannan kuma ba ana cewa ka ringa gujewa masu cuta ba ne dan ka gan su ka ringa kyamata su, ko kuturin ko makaho da sauransu. Allah ne ya ɗora musu, ba su suka ɗora kansu ba. Kai ma baka wuce Allah ya ɗora ma. Saboda haka sai dai a kiyaye da hanyoyin da ake iya cuta take iya tasiri, ake iya ɗaukar ta ta yaɗu a cikin al'umma. Sannan aka zo aka maka magana cewa sauran watanni wasu mutane suna canfa su a ce ai akwai watan da ba a buki a cikinsa, akwai watan da ba a ɗaurin aure, akwai watan da ba a kaza ko wasu abubuwa. To haka ne a watan da ake cewa kamar misali safar ba a ɗaura aure, to haihuwa ta zo fa kai za ka hana ta? To kaga wannan ai haihuwa da kanta take zuwa, ba mutum ne yake sa matarsa ta haihu a wata kaza, in ta zo sai ka ce ba a haihuwa a wata kaza. To kaga duk wannan babu a musulunci. Kowanne wata na duniya ya halatta, za a iya kowanne abu a ciki, za a iya ɗaura aure, za a iya komai na taro wanda musulunci ya halatta. Inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah Yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum. Sune watanni guda 12 nan. Ya halatta a yi komai a cikinsu. Za mu zo magana akan ilaju mishkilatil faqar, sannan za mu zo magana akan ilaju mishkilatil iklalil bi'a, shine na ƙarshe. Idan Allah ya kai mu sati mai zuwa za mu gama wannan littafi mai albarka insha Allah. Akwai darasi guda biyu da za mu yi shi, ilaju mishkilatil faqar da kuma ilaju mishkilatil iklalil bi'a. Don Allah ya kai mu rai da lafiya za mu karasa. Sannan akwai littafin da muke karanta shi a masallacin Umar bin Khattab, wanda ba nan bane, shekarun baya, Akhta'ul Musallin, kurakuran masu sallah, na Sheikh Siddiq Al-Minshawi, wanda mun yi darasuka ya kai 50 da wani abu a ciki ko sama da haka. Wanda muke karatun da su sun buƙaci tun wancan lokaci mu karasa wannan littafin saboda muhimmancinsa. To insha Allah kafin mu sa wani littafin za mu karasa shi a wannan majalisi insha Allah. Idan sati mai zuwa muka karasa wannan littafi na Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, to sai mu dora da wancan littafin har zuwa da kurakurai na ruku'i, kurakurai na sujada, duk abin da ya shafi sallah sai da ya kawo kurakuran da mutane suke ya gyara musu, har sallar juma'a, har sallar idi, har sallar gawa da sauransu. Duk da wani kuskure da ya shafi sallah da bidiyoyi da sauransu ya kawo a cikin littafin. Littafi ne mai mahimmanci ƙwarai da gaske. Wanda ba su ji farkon littafin ba, akwai darasussuka a baya, za su iya bibiya sai su saurara cikin bidiyon da aka yi na wannan karatun. Na ok, Ansar Da'awati Sunna ko? Eh, insha Allah Ansar Da'awati Sunna kamar yadda ake sa karatuka za su iya bibiya a ciki. Akwai playlist na kowanne karatukan mu. Na eh, Ansaru Da'awati Sunna ko? Eh, ba zai abin nan ba ko? Eh, capital letter ne A din ko? Ansaru, ai dai za a iya rubuta Ansaru ko? Sai me? Da'awat, da din bayan an yi W din wannan kai D din sai a A, sannan a kwama ta sama ba ta ƙasa ba ko? Da'awati, Da'awati Sunna, ba Da'awatu Sunna to ta din za a yi mata ita wannan T din za a sa I kenan ko? Maimakon U, Da'awati Sunna ko? Eh, as sunna ko? Sunna ko? To insha Allah yana da kyau a bibiye shi ma kafin mu zo. Ka yi ƙoƙari ka saurari duka karatuka, shine zai baka murabaɗa, zai ɗaura maka karatun. Ba lallai za ka ɗan rasa wasu abubuwan saboda an yi karatukan da yawa. Ba za mu dawo ba gaskiya, ba za mu dawo farko ba saboda mun yi shi, mun taɓa yin sa, sannan muka sake dawowa wannan karo na biyu shi a wancan masallacin kenan. Saboda haka yana da kyau dai ba za mu dawo ba, sai dai ka je ka bibiya kawai ka saurara inda aka ɗora kuma sai mu ɗora insha Allah. Yana da kyau kuma a mallaki littafin kamar yadda aka yi ta magana, shi ma wannan wanda muka gashi a sati mai zuwa za mu gama shi na Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wanda a kasuwa ba za ka same shi ba, mun yi kofi ɗinsa an bayar, da yawa ba a bibiya. PDF ɗinsa ma mun yi an bayar, za a dinga bibiya. Sannan ranar Lahadi mun gama littafin Hakikatin Tauhid, shi ma dai ka ga akwai shi a cikin wannan bidiyoyin namu guda 97, darasi 97 muka yi ɓangaren abin da ya shafi aƙida. To akwai littafin da za mu sa Allah ya kai mu Lahadi mai zuwa da rai da lafiya, Hujjiyatu Sunna. In Allah ya kai mu za mu fara shi da asuba kamar yadda muke karatun asuba. Hujjiyatu Sunna yana da matuƙar muhimmanci. Ya yi magana akan wannan aƙidun irin su Qur'aniyun ko da akwai magana su a ciki da asalin su da waye ɗinsu, aka ga ya dace da wannan zamanin a karanta shi. To saboda haka yana da kyau shi ma a bibe shi, a dinga halartar Zuwa wannan karatun, saboda zamanin da ya zo na al'umma akan iya samun wannan aƙidu kala-kala wanda suke kunno kai da cewa a iya ƙur'ani zalla tuna ko ƙur'ani zalla kawai. To shi yasa aka ce hujjiyatu sunna, sunan littafin hujjar sunna, kasancewar ta addini ce, addini ba zai yi ba sai da ita, addini ba zai yi ba hujja, ma'ana sunna hujja ce a karan kanta, iya ita ana kafa hujja da ita ai addini ko da ba aya Qur'ani, hujjatu sunna. To shine duk zai kawo maka wannan abubuwa na waɗannan bayan Allah da kuma sauran ma'aƙidu da suke faruwa a wannan zamani. Malamin da ya yi shi shine a Dr. Muhammad Lutfi Asabak, wanda malami ne da aka haife shi, zamu zo zan ba da tarihinsa a darasin farko insha Allah, tun daga tasowarsa har neman iliminsa har tafiye-tafiyensa har zuwa mutuwarsa. Bai daɗe da mutuwa ba, an haife shi 1929 September aka haife shi. To ya mutu a shekara ta 2017, 2017 ya rasu a October ne, wancan September, wannan kuma October rasuwarsa kenan. A Riyadh ya rasu, nan ƙasar Suriya ne, kuma ya buga littattafai da yawa, ya yi ƙoƙari ƙwarai da gaske. Zan ba da tarihinsa, ya yi shekara 35 yana karantar da addini. Malami ne ƙwarai da gaske, littattafansa suna da tasiri ga ɗaliban ilimi su karanta su. Za mu zo za mu ba da references na littattafan da ya buga kusan guda 40 da wani abu. Insha Allah za mu faɗi sunayensu a tarihinsa da za mu karanta, wannan zai amfanar. Ko da bayan wannan littafin Hujjiyatu Sunna akwai littafai da yi su ma sai a neme su a karanta, kamar yadda shi wannan Hakikatut Tauhid, idan ba ku manta ba, wannan kai a Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi ba da tarihin malaman da suka yi shi guda biyu ko, sannan mun ba da misalin irin littafan da suka rubuta. Idan aka kuma can darasi na farko, akwai a Sheikh Ahmad bin Usman al-Mazid da kuma a Sheikh Khalid bin Abdurrahman Shaya. Waɗannan malamai guda biyu mun ba da tarihin su da kuma irin littafan da suka buga kala-kala baya da wannan littafin. Shi ne hikimar da ta sa an buga littafi guda ɗaya, to za a baka sauran irin littafan da malamin ya rubuta don ka faɗaɗa bincike da kuma yawaita karance-karance. Wannan zai taimaka ƙwarai da gaske. Shi ɗalibin ilimi baya karatu ba littafi, ba karatu ba littafi, sai da littafi ana karanta kana bibiya. Na sha faɗa tun wancan lokaci, zai taimaka ma ƙwarai da gaske. Sannan yana da kyau, da yawa wasu ba sa, da yake wasu ya musu nisa, karatun da muka yi na Haƙiƙatut Tauhid a ba su bibiye shi ko ba su zo ba lokacin da muka yi. Yana da kyau a bibiye shi, yana da tasiri ƙwarai da gaske. Domin an ce haƙiƙanin tauhidi ko haƙiƙanin tauhidi, menene haƙiƙanin tauhidi? Duk ya baka ka'idoji tun daga ma'anar tauhidin da abin da yake tabbatar da tauhidi da abin da yake kore shi da abin da yake dalilan ridda da kuma abin da yake sa takfir, dalilan da za a kafirta wani, a ce wani ya kafirta. Irin wannan abubuwan duk ya kamata musulmi ya san su, kuma duk ya kawo a cikin wannan, tun daga kalmar shahada din sai da ya fasa ma ita, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma'anarta da sharaɗanta, kamar misali al-ilmu ko al-yaqin, al-wa'i, duk sai da ya magana akan. Yana da kyau mu koma mu bibiya, sai mu gyara aqidar mu, mu gyara addinin mu. Addini in ba aqida shirme ne. Duk wanda ba shi da aqidar tauhidi to zai samu matsala a musuluncinsa koyaushe. Mu ɓangaren mu ne abin da muke karanta ke, mun fi tasirantuwa da tauhidi. Yasa wani ya ce ai ya ga ina yawan karanta littafin aqida, don haka da ya zo zai mun abin nan wata kyauta, bayan ya dawo daga Saudiya sai ya kama littafai na aƙida. Wai shi ya gane cewa na fi jin daɗin karanta littafai na aƙida, suna da daɗi ne ko ga wanda ya san muhimmancin aƙida ɗin. Ina jin daɗin karanta littafi na aƙida, tsarkake Allah. Ba wai sauran abin ba shi da daɗi ba ne, a'a, kai akwai inda ka fi Ma'ana takassus ko inda ka fi keɓanta, domin ɓangaren mu gaskiya aƙida, ɓangaren aƙida ke. Saboda haka shi yasa za ga shi ma wannan littafin ya shafi aƙida. Da na ce ko zan canja da asuba mu wani abin da ya shafi kamar hadisi da sauransu, na ce a ci gaba da aƙida din, a sake karanta abin da ya shafi aƙida, ba gudu ba ja da baya ko ita aƙida ko shi dama rayuwa aƙida ce gaba ɗayan ta har mutuwa ba a daina ta. Sannan kuma in za ka yi aƙida sai ka yi faɗa da mutane, dole wani ba zai masa daɗi ba saboda tana da zafi ita aƙida. Za a rushe abin a aƙida wani, sannan za a ce wani bai yi daidai ba, za a ce wani ya yi kuskure, wani ya yi kaza, shi kuma sai ya ga kamar da shi ake. Kuma karatu ne ya zo ta wannan, ba wai wani ake nufi ba. Saboda haka da yawa lokacin da muka yi wancan, da yawa wasu ya bai musu ba daɗi ba, ma'ana bai musu daidai ba. To amma dole kuma a karanta abin da ya shafi addini, ko ya ma daɗi ko bai ma daɗi ba, dole ne, wajibi ne wannan. Dole a karanta daidai abin da ya shafi addini ba tare da an ɓoye ba. In ka ɓoye sai Allah ya kama ka ya azabtar da kai. Abin da ka sani na addini ka ɓoye shi ba tare da ka bayyana wa mutane ba. Saboda haka dole idan abu ya zo na addini za a bayyana shi yadda ya zo ba tare da jin tsoro ko alkunya ba. Ba wani wanda ake jin kunyarsa ko a ji nauyinsa bayan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka idan wani ya zo maka da ra'ayi ko son zuciya, kowaye ka ga girman manzan Allah fiye da wannan mutum, annabi ya ce kaza, ba shi da wani girma, kowaye in dai zai ci karo da maganar manzan Allah kowaye shi, za a jefan masa da girmansa. In ya fi kowa girma a duniya ba za a ga girmansa ba tunda bai ga girman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka yana da kyau a gane wannan. Ba a alkunya a cikin addini, ba a koyi wani abu a ce ai saboda wani, saboda girmansa, saboda kaza, ko saboda babana ne ko kuma baban abokina ne ko waye, bari in yi karanta kaza dan kai da haushi. Duk wanda ya ci amanar addini. Ba a alkunya a cikin addini, kowaye gaskiya ta kama za a faɗa a kansa. Sannan in gaskiyar ta zo a kowane ɓangare za a faɗe ta, ko za ta yi wani daɗi ko za ta yi wani daɗi ba. Idan kuka duba tarihin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kaga a lokacin da ya zo suna kiransa da al'amin, amintacce mai amana da waye, har su kai masa kyaututtuka, a su kai masa kai a me yake da suna ajiya, a aji, har kafirai da musulmai kai mai ajiya suke, saboda sun ce amintacce ne baya cin amana. To da ƙarshe yana zuwa ya ce, bayan Allah ya ce masa ya ayyuhal muzammil, ya ayyuhal muddassir, qum fa anzir wa rabbaka fakabbir, kafin wani aka ce wa anzir ashiratakal aqrabin. Allah ya ce ka tara makusantanka na kusa kai musu gargaɗi tukuna, danginka ka fara da gida. Shi ma akwai hikima, abin da malamai suka ce shine ya fara da iyalansa na gida su yi imani da shi tukuna kafin ya fita waje. In ya fara da waje za su ce ai iyalansa da matansa ma ba su yi imani da shi ba, kaga ƙarya ne. To sai aka ce fara wa anzir ashiratakal aqrabin. Manzo Allah ya tara su ya gaya musu ya ce to inni nazirun lakum bayna yaday azabin shadid. Ni manzan Allah ne, Allah ya turo ni, ina muku gargaɗi akan azaba mai tsanani da take gaban ku in ba ku Allah ba. To da ya tara kafirai da Abu Lahab ko da Abu Jahal a lokacin a dutsen Safa, ya ce musu barkanku ya sabaha, ya gaya musu addinin musulunci gashi gashi Allah ya turo ni. Daga wannan lokacin sai adawa ta fara kunno kai. Gaskiyar da suke cewa mai gaskiya da suka ce makaryaci ne, amanar da suke suka ce maci amana ne, saboda me ya faɗi gaskiya. Amma da sun yarda da cewa mai amana ne, mai gaskiya ne, mai kaza ne, amma tun daga ranar da ya ce ku bauta wa Allah, ku bar abin da iyayenku suke bauta na gumaka da shirka, ku dawo bauta Allah shi kadai. Daga nan sai suka ce masa hirshi ne, suka ce boka ne, suka ce kaza ne, mahaukaci ne, duk ba abin da su faɗa. Ba wai dan me, saboda abin da ya zo ya faɗa ne. To sai suke yaƙarsa tsawon rayuwa. Abu ya yi tsanani, ya yi tsanani, da shi da sahabbansa ana tsangwamar su. Aka hijira zuwa Habasha ta ɗaya ta biyu har zuwa Madina. Saboda me ya zo ya faɗi gaskiya. Su dama ɗan adam, ‘yan adam haka suke. Inda za ka zo ka faɗa abin da suke na kansa na kuskure, su za su adawa da kai, za su ji haushinka.
To dama an yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to waye ba za a yi masa ba kuma? Saboda haka wannan haka hanyar take, dole ne in za ka yi wannan ka shirya wannan kalubalen cewa za a iya zagin ka, za a iya cin mutuncin ka, za a iya gaba da kai, za a iya kaza, duk irin waɗannan abubuwa saboda mai faɗar ko karanta addini. Kuma almuhim abin da ake so shine shi mai karantar da addini ba ruwansa da wani, ko dai ya daɗaɗa wani, ko dai ya ɓata wani. Kaka kawo hadisi da niyyar ka ƙuntata wani ko dan ka ɓata wani a zuciyarka, ka rusa abu. Ka karanta abu saboda Allah kawai, dan mutane su gyara, ba dan ka ɓata wani rai ba. Shine manufar. In dai aka zo ana faɗa abu, ko da mutum ne yake aikata, ba lallai kai ka sani ba. To amma shi wanda yake saban yake laifin zai ga kamar da shi ake. To kaga sai ya gyara inda imani kenan. Shine imani. Kullum musulmi neman gaskiya yake, inda take karɓe ta ya gyara, baya turewa akan kuskure. Shi musulmi kullum neman gaskiya muke da kuskuren mu mu gyara. Shine amfanin karatu. Ana karatu, ana karatu, ana gane kuskure sai a gyara. Yau muna kuskure kaza, gobe sai muka gano cewa wannan abu kuskure ne, sai mu daina shi. Mu bayyana wa mutane da abu muna aikata shi a matsayin daidai, amma yanzu kuskure ne, mun gano mun karanta, a daina. Shine amfani na karatu. Saboda haka irin waɗannan abubuwa suna da matuƙar muhimmanci a karanta. Kusan za a ga mun fi karkata a ɓangaren aƙida da kuma abin da ya shafi a ɗabi'un manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun san shine majalisin mu, sai tafsiri. Dama waɗannan abubuwa uku mun fi ƙarfi a kansu: ɓangaren abin da ya shafi ulumul Qur'an, ɓangaren tafsiri kenan, sannan ɓangaren aƙida at-tauhid kenan, sannan sai kuma abin da ya shafi akhlaq ko abin da ya shafi ɗabi'un manzo Allah da tarihinsa. Insha Allah in muka gama wannan akhlaqul musalli din ma, shi ma kusan irin wannan littafin za mu sa, wanda ya shafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, khulqul mu'min sunansa. Insha Allah muna fata za mu zo za mu sa shi insha Allah, na Dr. Mustapha Murad. Shi ma yana da matuƙar muhimmanci, littafi ne mai yayi ukun wannan ko hudun wannan ma yana da yawa, za a daɗe ana yin sa. To da haka ina ba da shawara, shi yasa na faɗa da wuri dan a samu littafin a mallake shi, Khulqul Mu'min, Dr. Mustapha Murad ya yi littafin. Da kuma shi wancan wanda za mu karasa, Akhta'ul Musallin na Sheikh Siddiq Al-Minshawi, wanda sananne ne ƙari'i wanda ake jin karatunsa. To shi ya littafin. Sannan ya littafai da yawa bayan wannan, kaman Akhlaqur Rasul, duk littafin sa ne. A cikin littafin za mu zo za mu faɗa irin littafan da ya rubuta. Malami ne mai ƙwaƙwalwa gaske, ga Qur'ani ga kuma sauran fahimta addini. Wannan shine a taƙaice, sai dai Allah ya kai mu gobe ko sati mai zuwa za mu ɗora karatu insha Allah na wannan littafi. Gobe na samu sauƙi insha Allah za mu yi tafsiri. Wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sallam. Abinda na faɗa daidai Allah ka bani lada ni da ku baki ɗaya, wanda na kuskure Allah ka yafe mu. A marasa lafiyar mu gida da asibiti Allah ka ba su lafiya, Allah ka tashi kafaɗun su. Sannan mamatan mu wanda suka mutu Allah ya musu rahama, Allah ya sa aljanna makomarsu. Mutuwa ta mu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani, ka sa ƙarshen makoman mu ya zamto aljanna baki ɗaya. Sannan halin rayuwa na ƙuncin rayuwa da tsanani da rashin tsaro da kuma abin da ya shafi kunci da yunwa, Allah ka yaye mana, Allah ka mana sauƙi da taimako da gare ka, bi rahmatuka ya arhamar rahimin. Muna fata ma gobe insha Allah za mu yi karatu insha Allah. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yada shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yada shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha a hanyar ta hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da. Kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.